Ka ga suna wato sauri domin wai su zo su ainihin wato samu sallar Juma'a, ko kuma daga can ma za su yi ainihin wato kabbararsu su bi ainihin sallah ɗin. Muna fata wanda suke nesa, Allah sai ne. Na, ya Alhaji ya Malam. To, alhamdulillah, babban baƙonmu, wakilin shehunmu, Shehu Ɗahiru Usman Bauchi, kuma ɗaya daga cikin ƴaƴansa, alhamdulillah, alhamdulillah, Alhaji ya Malam ya samu isowa. Muna marabtansa, Allah sey ni jaɓɓaama, jaɓɓaama koy, Allah sey ni jaɓɓaama, jaɓɓaama koy, alhamdulillah, en getti Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi, muna wa Allah godiya daga maulanmu Khalifa Shehu Modibo Sambo ya faɗa. Muna tare da manyan baƙi, kuma da Allah muna roƙo ga al'umma, musamman da cikin masallaci, da a buɗe
Akwai wayan wani.
To, to.
Shi
Sai ka sa aljihu.
Alhaji Malam Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya taho da manya-manyan almajiran shehu mahaddata Qur'ani. Sannan muna tare da manyan malamanmu a nan, shugabannin addini, musamman sakatare na Muslim Council na Adamawa State, Imam Ismaila Modibo Morgaida, su Alhaji Bashir Suleiman, shugaban mu'assasa da mai fatawa, da kuma Modibo
Wannan mai saje ka tambaya mana ya sunansa.
Mu'assasa na Adamawa, su muna tare da su a nan. Sannan muna dakon isowan wakili mai martaba Lamiɗon Adamawa, shi ne Ƙauran Adamawa, wanda shi zai wakilci Lamiɗo. Sannan kuma yana tare da tawaga. Yanzu abin da suke buga mini waya, su ce, "Dan Allah, ana buƙatar sahu ɗaya, biyu, ya zama da Allah sahunsu." Don ba a matsayinsa na ƙaura yake zuwa ba, yana zuwa ne a matsayin Lamiɗon Adamawa, kuma yana tare da manyan hakimai da suka rako shi da manya-manyan shugabanni na Traditional Council na Adamawa. Sannan agaji da Allah su ma su ragu a baya, agaji su ragu a waje, su yi haƙuri, su ma agaji su ragu a waje, su ma sun yi yawa. Agaji ku ragu, shugaban Hisba, da Allah ka yi control, yawwa, yawwa, su kewaye masallacin. Da Allah, Allah. A buɗe wannan wuri ɗin. Ku muke sauraro, a buɗe da Allah, a buɗe, a buɗe ga Alaramma, ku buɗe wannan. Akramakallah, bismillah, a buɗe. Akramakallah, bismillah, ayi haƙuri. Akramakallah, ayi haƙuri, ayi haƙuri, ayi haƙuri, bismillah, bismillah. Bismillah, ayi haƙuri. Yadda na faɗa da Allah, agaji a ragu, a ragu a waje. A'a, mu daina surutun mana, ku yi haƙuri mana. Ai, kukan masu baƙi ne. Wanda kuka gansu nan kuma, wannan ya jikokin Shehu Ɗahiru ne, a bar su. A yi haƙuri da Allah, yawwa. Yi haƙuri, yi haƙuri, yi haƙuri mana. Yi haƙuri. Yanzu nan, muna so a yi shiru ne. Yanzu da Allah muna son a yi controlling na wannan wuri ɗin. Don za mu nemi shi maulanmu Alhaji ya Malam, ɗan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi.
A kulle ƙofar nan.
Me za a kulle?
Breaking protocol don mu yi ƙoƙari.
A kulle ƙofar nan, kar a buɗe da Allah, sai ƙaura ya zo. Za mu nemi shi maulanmu da Allah saurara, ɗan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Alhaji ya Malam, wanda a cikin 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, in kace Dr. Hadi, kace Alhaji Ibrahim, sai shi, shine na uku, sai Sirimbai, sai Saidi Ali, sai Usman, sai Bashir, sai Mushiri, sai Goni Ahmad, sai Fatihi, sai Nasiru, sai Aminu, sai Abdullahi, sai Aminu. Wannan duka 'ya'yan Shehu Dahiru kusan 90, dukansu mahaddata Qur'ani ne. Dukansu mahaddata Qur'ani ne, kabar kuma iya jikoki, wanda Professor Makari yana gaya mini, Ya ce wani babban mutum yana gaya mishi, idan aka kira sunan ɗariƙan Tijjaniya, wani sai ya ce abun da Ɗahiru Bauchi yake yi nan, shi ya mayar ma ɗariƙar Shehu Ɗahiru ne ya kawo ta, kuma shi ɗin ne ya kawo ta, don shaida da aka ba wa Maulanmu Shehu Ɗahiru. Yadda muka sani kuma, Maulanmu Shehu Modibo Sambo, hatta rediyo idan ya ji an ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, to hankalinsa ya tashi. Sai ya taɓa gaya mai, ya ce baya son kunnen sannan ya ji cewa Shehu Ɗahiru ya rasu, yana so a ce ya riga shi, don alaƙansa da Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi. Kuma yadda muka sani, bayan yana raye yana tara mota sama da 40. In shai ya gama tafsiri, aka tambaye shi me yasa, ya ce aikin mu yayi, mu je mu gode mishi. To wannan alaƙa ce tun daga iyaye da kakanni. Mu gode wa Allah da wannan, kuma Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara wa shehu mu lafiya. Shi kuma Alhaji Amala, yadda ya tashi alal ujila ya taho, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya ƙara mishi lafiya, ya tsawaita ransa. Yadda yake shiga wurare, yadda shi yake yawo da yanzu gashi na yana yawo, babu ƙauyen da baya shiga. Kwanan baya da ya je Lala, in kaga inda ya je, wallahi sai ka yi mamaki. Da yawan mu anan bare iya zuwa ba, amma ya shiga wannan wurin din.
Ƙaura ya iso.
Da iso ko? To, yadda aka faɗa, mai girma Ƙauran Adamawa ya iso, wanda ƙara buɗe hanya. Alhaji Malam zai fara man nasiha lokacin da suka zo suka zanna, aka ɗan bada lokaci kaɗan, sannan sai a yi sallah. Akramakallah, bismillah.
Akwai wani mai babban wayan da ya faɗi ya zo nan.
Na.
Wayansa babba ya faɗi ya zo.
To, akwai wanda wayansa, in wayansa babba ya faɗi, ya zo a nan don an gane wayan ɗin. Sannan a nan ɗin zai shigo. Akramakallah, tsayawan ɗin. To. To.
Na wayan nasu.
To, na, to. Allahu Akbar. A takbir. Allahu Akbar. Bismillah. To, yadda muka faɗa, ga mai girma wakilin Lamidon Adamawa, wanda shine Ƙauran Adamawa, ya shigo tare da tawagarsa, hakimin Ngurore, walin Namtari da shokalin shi ƙaura, duka sun shigo wannan wuri. Muna kuma marabtan su gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri. Yadda na faɗa, yau ƙaura ya zo a madadin Lamidon Adamawa ne, dama kuma hakan ne. Da hakimin Ngurore shi ma ya shigo, duka muna marabtan su. Allah ya saka musu da alheri. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. وإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم. Assalamu alaikum. Manyan mutane suke wanda suke nan su Maulud, ga dai da hakimai da limamai, kowa ne ya kamata a kama sunansa, amma saboda lokaci, kowa da kowa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu ce alhamdulillahi, mu ƙara cewa alhamdulillahi, mu ƙara cewa alhamdulillahi. Gashi yau dai Allah ya kawo buɗe wannan masallaci da wannan bawan Allah ya gina, Alhaji Babaca, Allah ya saka masa da alheri.
Allah ya biya shi abinda Allah ya kan biyan wanda ya gina masallaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wanda ya gina wa Allah ɗaki ko da daidai shekar tsuntsu ne, Allah zai gina masa gida a aljanna. Wajen bayani suka ce, ka san dai shekan tsuntsu bayan da sallah a ciki, abin da ke nufi ko da tubali ɗaya ka bayar wajen taimakon ginin masallaci, kai ma ka samu wannan. Ashe kenan wanda ya gina wannan babban masallaci irin wannan har na Juma'a, muna fata Allah ya biya shi da ya abu da ya sa wani su gina masallaci a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi masallaci shi ne ɗakin da aka fara gina wa Allah a bayan ƙasa. Annabi Adam alaihi salam da aka sauke shi a Sirindib, sai da Hawwa'u aka sauke ta a Jidda. Suna neman juna, ba su ga juna ba sai a Arfa. Suka yi kwanan aure a Muzdalifa. Sai ya ce, ya Allah, na ga wani ɗaki Ni ma ya Allah ina so a gina mini irin wannan inda ‘ya'yana za su riƙa zuwa neman gafara a wajen, ya Allah. Sai Allah ya turo mala'iku suka gina ɗakin Ka'aba. Ashe abin da aka fara ginawa a bayan ƙasa masallaci kenan, Ka'aba ka fara gina a bayan ƙasa. Daga nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya garo ya dawo Madina, shi ma abin da ya fara shatawa masallaci don nuna muhimmancin masallaci, a gina masallaci wajen da za a zo ana taruwa ana bautawa Allah. Shi musulunci babban abin da yake umarni da shi babu kamar haɗin kai da zaman lafiya. Shi yasa aka kawo tararraki irin wannan don su ƙara haɗa zumunta tsakanin musulmi da musulmi. A anguwa in alfijir ya keto an tashi daga bacci, to a zo a haɗu a masallaci a yi sallar asuba, a bauta wa Allah gaba ɗaya, sannan kuma a gaisa da juna, kowa ya sanya ɗan uwansa ya kwana, an kwana lafiya, an kwana lafiya, an kwana lafiya. In an fita harkoki ma, aka je harkoki, ana cikin harkoki nan ma sai a kira sallar azahar, a zo a sake haɗuwa a masallaci, a ji labarin juna, a ji labarin juna, a ji yadda aka yi harkoki, don dai wannan ƙara haɗa zumunta. Bayan an gama harkoki za a koma gida, la'asar kenan, to a kira sallar la'asar nan ma a zo a sake haɗuwa a masallaci, a ji labarin juna, ya harkoki suka ƙare, a yi wa juna barka. In rana ta faɗi yanayi zai canja, rana za ta fita, dare zai shigo, nan ma a sake haɗuwa a bauta wa Allah ya sallar magariba, nan ma a ji labarin juna, a ga juna, a ji labarin juna, nan ma a ji labarin. To a zo a sake haɗuwa masallaci a yi bauta wa Allah, sannan a yi ban kwana da juna, to mu kwana, mu kwana, mu kwana lafiya. Kaga an ƙi a sada zumunta tsakanin musulmi da musulmi a lokuta masu na bambanta masu muhimmanci. Sannan an yi sati ana wannan, 'yan anguwa sun san juna, to sai a je kuma ran Juma'a a taru a gari a babban masallacin Juma'a, a ga juna gaba ɗaya. Irin wannan ya aka yi sati, ya awwal, kaga nan ma an ƙara danƙon zumunci kenan. Idan aka yi wannan ƙaramar sallah in ta zo, ba na gari ba, har na bayan gari su shigo a udo su, nan ma a ji labarin juna, a ga juna, a yi juna barka. In an shekara ji a wafa gaba duk duniya haɗu gaba ɗaya, kowace ƙasa ta turo wakilinta don haɗu a ji labarin juna, a ji ƙasashe ake zaune. A yi sai kullum musulunci yana kira zuwa ga zaman lafiya ne da sada zumunta, aka sa mana salloli irin wannan ko mu zama kwata Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka Allah ya saka wanda ya masallaci da alheri, Allah ya saka mana da alheri. Don suka taimaka, Allah ya saka mana da alheri. Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana, Allah ya karɓa mana. Albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
To, alhamdulillah, muna miƙa godiyanmu ga shi ɗan maulanmu Alhaji Malam, ɗan maulanmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sannan bisa izini na wakilin Lamidon Adamawa, shine Kauran Adamawa, za a fara, za a kira sallah. Da aka kira sallah, liman zai zo ya yi khutba. Dan liman ya zo ya yi khutba, mu yi sallah. Bisa izininsa muke tafiyar da wannan program ɗin, kuma muna roƙon Allah ya saka mishi da alheri. Adamawa, Allah ya saka da alheri. Almu'azzin, faddal mashkura.
Na'am.
Yeah. Bismillah.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ladan ya zauna can.
Ina zuwa.
To, naste heɓe babal on jooɗa, ladan ɗon jooɗa dari.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لنا فتحا مبينا وظاهرا وكبيرا. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الداعي إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، وعلى آله وصحبه من أناروا الكون خيرا كثيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد اعترف لنفسه تقصيرا، وأشهد أن سيدنا محمد عبد الله ورسوله المتجلي بشيرا ونذيرا. عباد الله، اعلموا أن من أفضل أيامكم يوم الجمعة. قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فيه خلق آدم، وفيه قبض، وفيه النفخة، وفيه الصعقة، فأكثروا علي من الصلاة فيه، فإن صلاتكم معروضة علي. رواه أبو داود. اللهم فصل وسلم عليه عدد الجمع ومن صلاها، وعدد الحروف ومن تلاها، وعدد المساجد ومن بناها، ما طلعت شمس وضحاها، وما ألهمت نفس فجورها وتقواها، وسعد من طهرها بالذكر وزكاها. قال الله تعالى: اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. الحمد لله الذي يغفر لعباده الصغائر والكبائر، الذي جعل الجمعة إلى الجمعة كفارة لما بينهما ما لم تغش الكبائر، كما في مسلم عن أبي هريرة. ولقد من الله علينا في بلدنا هذا بزيادة مسجد جامع، ولنا في افتتاحه اليوم لله شكر ناصع. أيها الناس، أيها الناس، إن المساجد تؤمر بالصلاة والذكر وأنواع المحامد، وينهى عنها الأذى والمفاسد، ويراد بالعبادة فيها مسدي المنافع والفوائد. وأوصي نفسي وإياكم بتقوى الله في السر والعلانية، وتعي هذا أذن واعية، لنعيش في الدارين عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واجعلنا هادين مهديين ومن خاصة عبادك المحسنين. اللهم اكتب السلامة والأمن في نيجيريا وأدماوة يا أرحم الراحمين، وفي ngurore وWuro Yanka وما جاورها من قرى إنس وجن أجمعين. وجاز عن الإسلام وعنا الحاج بابا شاه علي خيرا، واردد عنه كيدا وشرا، وأره يمنا ونصرا. اللهم تول أمير بلادنا لاميدو أدماوا، وارزقه صحة وعافية مع ذريته الطيبة المباركة. عباد الله، من عظم أمر أن بدأ الله فيه بنفسه، وثنى بملائكة قدسه، وثلث بالمؤمنين من إنسه وجنه. قال جل من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك ومجد وشرف وعظم على العظيم القدر والكبير المقدار حق قدره ومقداره العظيم. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.